Sai in bai gari ba dole ya kwanta da kai in bai san gari ba dole ya kwanta ya yana. Da rana. A'a.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na musamman da ke tattauna akan al'amuran da suka shafi harkokin wasannin damben gargajiya, tun daga kan masu gidan damben da 'yan dambe da kuma 'yan kallo. A wannan karan dai har yanzu ga ma a Katsinan Dikko, gidan wasan damben gargajiya na Dr. Mamman Shata Open Theater, ƙarƙashin jagorancin Tambol ɗin Sokoto, tare da shugabar mata ta ɓangaren yankin Arewa, Arke. Arke, Arke, muna miki barka da wannan lokaci.
To, zan yi ma mutanen Najeriya, duniya gabaki ɗaya sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To Arke, me yake faruwa? Akwai gwaninki ɗan Arewa wanda ya tauraro su ta haska a 'yan watannin da satuttuka ko watannin da suka gabata. Wato Ramadan Garba Ramadan, shagon autan ɗan Bunza, sai gashi Gurmaɗa sun sa shi a gaba, a cikin kwana 3 an shanya shi sai da aka kwashe. Hasanata ta wa jagoran matan Gurmaɗa ta Najeriya gabaki ɗaya take cewa ai ta yanka Arke, ba labarin Arke Arewa yanzu gaba ɗaya ba kowa. Ko an tsokano tsule da tunda kuka buge sarki garkuwa kun ta ganin wannan kenan. Me zaki faɗa dangane da haka?
To mu yanzu magana za mu tun ta duba tun daga kan sarkin su garkuwar. Shi wannan yaron da ya zo buge Ramadan kwana 2. Ya yi mashi irin wanda ya ma garkuwar da ne, ko ya mashi irin wanda ya ma Dogon Magaji? Ramadan har gobe ɗan tashi ne, kuma muna son Ramadan. Kuma ba ɗan damben za a kama Ramadan ya tada mashi hankali da ikon Allah.
To wannan
Sanata Ta'u ta zo tana cika baki na banza da na wofi. Ramadan wa abba ya ci mata ba. Kuka garin Kano so nawa ta yi kuka kan Ramadan garin Kano. Ka gani, ni ba a taɓa ɗan bige ɗan wasa na ba na zo na yi kuka, saboda na san ƙadara musulmi take ci, in ta ci kahiri ta ji kunya. Kuma da take wasu maganganu na banza da na wofi. Wani bai taɓa ƙarewa ga Arewa. Ka gaya mata.
To ai yanzu ta ce ana cewa Arewa gari ba ƙaura, yanzu ta ƙarar da gwanayen tunda ta buge Ramadan.
Ƙarya Wallahi akwai su da dama.
To waye saura? To gaya mata tana jiki.
Akwai su da dama. Akwai 'yan damba da dama wanda sun yi ƙarin tunanin ta.
Wasu ma suna ƙauye.
Wasu ma suna ƙauye ba a san da su ba. Amma kuma yanda ya ce ta je ta yo mota, ta yo mota in ta kai.
To ai gashi nan ta yi mota kuma sai shanya shi suke yi.
Haba, wannan yaro ya yi dai biyu ko?
Daban-daban ne, babu alkasila shanya shi, sai kuma wani shagon Sani ko wane ne shi ma ya zo ya shanya shi.
To wannan ka san ɗan dambe.
Yanzu yanda za a yi. Ba za ki ba sanata tawa haƙuri ba wannan motar ta mai da su? Kasi ta buge miki Ramadan motar.
Ƙara kawo wata mota ma akwai ta injini. Wallahi Ramadan bai gudu. Da ya gudu gara ya faɗi ko ya dawo ya yaro suna. Shamsu bai horon banza ba wallahi. In gaya maka duk ɗan dambe in dai yaron ɗan zaki ne, wallahi wallahi ka taɓa jin an ci yaron ɗan zaki ba gwani? Duk wanne ya hora, wanne ya bi, wanne ya hore shi. Sanata ta auta saboda ta bar Arewa ta sai ta Allah ta yi. Ga 'yan yango yango nan masu tasowa.
Yanzu wannan kisan da aka Ramadan bai bata miki rai ba?
Wallahi ni Ramadan bai bata min rai ba wannan kisan da aka mashi.
Saboda me? Ko da ma kina so a buge shi?
Abinda yasa bai bata min rai ba saboda duk gabaki ɗaya tun daga manyan na ƙananan nasu har manyan nasu da kudu da Gurmaɗa ba wanda bai ci ba. To ka gani.
Yanzu kenan ko da ma an buge shi ranki ya ɓaci, ya faranta miki rai.
Wallahi ya faranta min rai tunda ba wanda bai ci ba. A gaya mun wanda bai ci ba. Mai Takwasara ne ko shi ma in ya ba da dambe Allah da za ta zo kan shi bi iznillahi da yardan Allah. Mu Allah muka sa gaba. Kuma Ramadan Allah ya yarda ikon Allah, Ramadan da ya taho in Allah ya yarda tahiyar ba ƙasa za ta yi ba, tashi za ta yi sama sama yadda ka gaya haka sama da ƙasa ba wanda bai ci ba.
Wai yanzu Wasu na cewa Wasu suna cewa wannan Ramadan ɗin ba gwani ba ne tunda baya cika wata guda sai ya faɗi.
Ba wanda bai yanka ba. Ba gwani ba?
In ji sanata Tawa, tunda gwani baya kai duk wata sai ya faɗi. Ta ce ina ake gwani haka, gwani ana so ya shekara ko shekara 2.
To ta hudo min ɗan damben ta gwani wanda ya bai wata bai faɗi ba. Shi garkuwar Cindo a hudda shi gehe ɗaya, wannan ya zama akwatan yara ƙanana, ba ɗan damba ba ne ba. Tsohon sarki ne dama, naɗin Kano ne. Sewa.
To ai ta faɗa ba ni na faɗa ba.
To ka tambaye ta sewa. Sewa mu yanzu wanda ya rage mu da Ramadan Dogo Mai Takwasara ne.
Ba hago Mai Takwasara fa ai ba a buga ba.
Kuma Shi ma ba hago Mai Takwasara Allah da lokaci na zuwa.
Sai mun ba da maka shi bi izinin Allah rabbi. Da yarda Allah ɗan jarida. Kuma wannan magana mun yi ta nan garin Katsina, ko ina muka haɗu da ita zan yi ta. Ka gaya ma sanata ta a ƙarya take, bokanta ko malamanta ƙarya suke yi. Mun ragaita mun ce Allah ta bar mu sai ta Allah ta yi wallahi. Ramadan sai dai ya juya a gabayan shi.
Sanata Tawa tana cewa Tawa RK ritaya a kallon dambe gaba ɗaya. Da kin ma daina kallon dambe.
Gaskiya ka gaya mata ni jinin arewa ce. Daga arewa na hoto. Ita kuma abu ce yaushe ta zo a gurin maɗa? Yaushe ta zo, wa ya san ta?
Ta ce ita gurmaɗa ma gurmaɗan Lagos ce, kin ga ta fita ko ina zafi.
Ni ɗan dambe, ka gaya mata ni ɗan dambe na na arewa ba wanda ya taɓa ɓata min rai tun da nake da shi. Ɗan dambe kuma ko kaza ce arewa ina son ta. Kuma ni ba ɗan dambe na da ban ce ban so. Kuma ƴan dambe na ni alhamdulillah na arewa da na kudu gabaki ɗaya ni duka suna mun biyayya.
A Bayan arewa ma haƙuri kike yi?
Suna muna mutunci da su. A'a, na gaya maka akwai wanda za ka yi mutunci da su ko ba haka ba?
Eh.
Eh, akwai su da dama muna mutunci da su.
To amma ta nake kana mutunci da ɗan dambe ba za ka so ga an buge shi ba.
A'a, eh, mutunci wasa wurin wasa daban ko ba haka ba, wurin mutunci daban ko ba haka ba, sporting ne. Ko an fita ana tare ko ba haka ba, an zo gidan dambe wurin wasa ne aka zo, kowa gidan shi zai tsaya ma ko ba haka.
Yanzu a kudu wa kike so?
Wa?
A kudu waye ɗan damben da zaki ga ba kya so a buge shi?
Ni gaskiya ni in gaya maka ma ni ban da ma babban yaro a cikin ɓangaren arewa irin Shamsu ƙanin Emi, ka tambaya.
Yaron ki ne?
Babban yaro na ne.
To ai kudu na tambaye ki ba arewa ba.
Abokan mutunci na ne.
Ba ki da wani ɗan wasa ɗaya zaki ce wannan kai yana mun biyayya?
To Allah ji kan ƙugiya na Jafaru Kura, Allah ji kan kuma Bakura. Wa'annan an yi zaman mutunci da su.
Ki ce dai ke ma cikakkiyar ba'ariya ce kamar da sanata Tawa take alfahari.
Ni jinin arewa ce kuma ni ɗan dambe na bai ɓata min rai, kuma ni ba a taɓa buge ni ɗan dambe na ba na zo cikin hili na yi kuka wallahi. Allah ka gaya mata ni ko gobe.
To kina ganin wannan kukan da take yi ba shi yake wataƙila kishin damben ne da naki da nata ba iri ɗaya ba?
Wani kishin dambe? Kishin dambe na liƙe take nema. A na liƙe take nema ba kishin dambe ba eh.
Sanata Tawa?
Ka gaya mata na liƙe take nema wannan kukan da take yi.
Sanata Tawa fa ita kanta hajiya ce, liƙi take yan damben.
Da 'yan gurmaɗa su zo su taimaka mata don haka ta zo tana wannan kukan ne.
Yanzu kenan ma an dan kuɗi take ta zo ki sai ta zaki mai ta arewa?
Wa? A mu ba ta da wuri arewa wallahi. Wallahi ba ta da wuri arewa.
Sanata Tawa?
Na rantse da girman Allah. Wallahi ba mu an san sanata ta arewa Allah. In gaya maka.
Saboda me?
Saboda ba ta wuri arewa.
Kuna da kamar ta ne?
Wa?
Sanata Tawa a kaf arewa akwai mace kamar sanata Tawa?
Eh, gurma da ce bar ce arewa ce.
Shi ne ce duk arewa akwai
Ita kaɗai ce tilo, mu kuma arewa ta da za mu hoto wajen 'yan jarida mu yi magana ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, huɗu ba. A 'yan gurma da ka gaya mun baccin sanata ta a wace mace ce ke hutuwa.
To bayan ke arewa sai wace mace ce take kwatanta irin abin da sanata Tawa take yi?
Eh? Rashida na yi take ko sai dai wata na nan Kano, ni ban san sunansa ba.
Na san Rashida.
Ko Samira na yi.
Mama Akuya.
Ko ba haka ba?
Eh.
Eh. To ko ni ma abin da ya sa ka ga nake wasu maganganu haka saboda cikar sana cika bakin da sanata ta Wallahi wallahi ta rage cika baki.
Amma fa Sanata Tawa tana nan tana Eh.
Allah nan ta ce za ta kawo wannan yaron. Wane ne ma da ya bige Rabe, ya bige Kano, wannan yaron nan da aka
Wani yaro ne?
Wani yaro yan kwanakin baya na nan dan gurma.
Nan gidan ta kawo shi?
Nan ba ita ta kashi ba. Can ya bige Ramadan, da ya bige Ramadan nan wurin can gidan.
Bahagon Zayanu ko Manu?
A ba shi ba. Ni na ma manta.
To koma dai wane ne?
Eh.
Yanzu kina ganin sanata tana da shirye-shirye da alamu na ji za ta zo har Katsina ta ci da yaƙi.
Na banza ne, ka gaya mata na banza ne, wallahi ba iya. Na rantse da girman Allah da ya halicce ni, ta tambaye Tambuwal ko Ali Zuma, ba a zuwa garin Katsina a ci mu da yaƙi. Ƙur'ani mu Katsina ta duk ɗakin kara muke, kunya gare mu, tsoro babu, tara muke ba mu cika 10 ba. Ka gaya mata wallahi ba ta isa ta zo garin mu ta ci mu da yaƙi ba, kuma in tana iya ta kwatanta ta gani.
Ta ai ta taɓa zuwa.
Da kunyar ta za ta jiyo ta ci mu.
Ke kuma kin kasa zuwa Kano.
Ta ci mu da yaƙi da suka zo nan gaban ka suka tai da kunyar su.
To masu kallon mu da sauraron mu, tattaunawa kenan da muka da Arke guda ɗaya tilo jigo daga ɓangaren yankin Arewa.
Eh, Jamus ɓata ƙasa.
Iyalan Mamman na san ɗan inna, Allah ji kan kumandan yaƙi, Allah ji kan autan bagaya, Allah kai rahama kabarinsu, Allah ji kan kullum musulmi.
A nan garin Katsina Dukku kuma muna godiya, arke muna godiya.
Gaya ma Alhaji Murtala Bara da Argungu. Ga aikinka.
Ya mai sama.